Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Boyayyar Ƙauna. Kashi na 25 na marubuciya Autar Manya, wanda ni Mama Halim nake karanto muku. Sallah ta yi sannan ta fita falo. Inna na zaune tana cin shinkafar da ta dafa musu, babu yanda ba su yi da ita kan ta ɗan ci wani abun ba. Amma ta ki saboda har yanzu tashin zuciya take ji. Sai da aka yi lasar sannan ta dama koko babu siga ta zauna ta sha. Inna na zaune da wayarta a hannu tana ce mata ita fa wucewa za ta yi. Langabar da kai ta yi sannan ta ce na dan Allah zan bi ki can ne kwana biyu. Kama ba inna ta yi sannan ta ce babu ruwana, yanzu kina ƙarƙashin ikon mijinki ne, a da can ma rashin sani yasa muke komai daka. Ni kam da ba dan Ahmadu ma ya ce yana jiran shi ba, da tun na yi tafiya, da ba dan Ahmadu ya ce in jira shi ba, da tun na yi tafiya ta. Ta faɗa tana ƙara gyara mayafin da ke kanta. Tsit Sajida ta yi bata kuma magana ba, cokalin na cikin kofi tana juyawa ta kasa sha. Inna ce ta kuma kallon ta, ki sha mana, ki daure kina kai abinci cikin jikin ga yanzu ba ke kaɗai bace. Kuma rabanki da abinci tun ɗan waken jiya da kika ci. Turo baki gaba ta kamar yadda ta saba sannan ta ce ni fa na ba ni da lafiya. Zazzabin dare nake yi, shi yasa na ce ki tafi da ni saboda a can wajen ki zaki fi kula da ni. Muryar ta ce ta kasa jin kamshin turaren shi kafin ta ja bakin ta ta shiru jin ya turo ƙofar ya shigo. Inna bata kula ba ta ce Fatima ai laulayi sai haƙuri fa, wannan zazzaɓin ba za ki daina ba sai cikin ki yayi kwari. Haka kowa ya ta fama. Satar kallon shi ta yi yana mayar da ƙofa zai rufe. A tsokanance ta ce wa Inna tabdi jan aina insha Allah cikin nan sai ya zube kowa ma ya huta. Ina zan yi haihuwa a wannan lokacin? Ai ta yi mini abubuwa. Sallama shi ce ta hana Inna ba ta amsa kafin ya karaso cikin falon ran nan nashi haɗe kamar bai taɓa dariya ba. A ƙasa ya zauna yana da rintsi idanuwan shi kaɗan saboda zafin da hannun shi ke mashi. Jikin shi sanye da jallabiya fara mai gajeren hannu. Saman kan shi wajen goshin shi da ƙasa alamun daga sallah yake. Na barka da yamma ya fada ba tare da ya dubi saitin Sajida ba saboda haushin da ta bashi. Wani irin ki take mai wadda har take barazanar zubar mai da ciki. Ba ta tausayin shi kenan. Ba ta duba wahalar da ya sha akan samuwar cikin ba, ba ta duba takaicin da yake kunsa wajen mahaifiyar shi ba, duk ta dalilin ta. Lafiya lau Ahmadu, ya jikin naka? Sanni yaron arziki, Allah ya maka albarka, Allah ya raya abin da ke cikin Fatima, ya sa mai albarka. Muryar Inna ta katse mai tunanin da ya fada. A ƙasan makoshin shi ya amsa mata da amin, ya ja bakin shi ya shiru. Sai da ya ja fasali sannan ya ce ina idan kin shirya akwai abokina Abdul. Na bashi mota zai kai ki gida, ga wannan kya ƙara tsaraba ga mutanen gidan, Allah ya kiyaye hanya. Ya faɗa yana ajiye mata kuɗi a gabanta. Yana ƙoƙarin tashi ya bar falon da yake Umma dama bata fito ba tana ɗaki. Kai Ahmadu baka gajiya? Kai da kake ta kanka ga jinya ga mai laulayi. Ana ji maka amma kana wani irin abin. Cikin koyin kula ya ce haba ina ba yawa. Ki gaida a gida. Yana faɗin hakan ya juya wa shi ya bar falon. Janyo kuɗin inna ta tana girgawa tare da shi mai albarka. Ita ko Sajida tun da ya zauna kusa da ita jikinta ya sanyi kalau. Tsananin mamakin yadda ya basar da ita ne ya cika mata zuciya. To ba ke ce kika ce zaki zubar mai da ciki ba? Zuciyarta ta bata amsa. Girgiza kai ta amma ai ya san wasa take, ita kanta tana sa abin da ke cikin nata. Domin yanda suke daga Umma sai Inna sai ita, tana son ita ma ta haihu da yawa domin su karu su zama masu yawa. Tana jin yanda take son cikin jikinta, ba ta son ko kanta haka. Sai dai tana hango rikici mai tarin yawa a cikin idanuwan ɗan rigiman nata. Domin yanzu ita kam ta bawa Amal lambar yabo ta sarkin rikici. Muryar Inna ce ta katse mata tunani ta miƙe ta da kwalawa Umma kira. Wai na har kun gama gaisawa? Cewar Umma da ta dogaro sandan ta fito falon. Yi mun gama. Ke ba mai siriki ba shine kina cin sa kika daki da sauri? To ga su ki sa albarka, yaron nan 20,000 ya bani. Ina zan kai ta? Nan da rano bayan motar da ya ba da a kai ni gida. Kai Fatsima ni dai in kika juyawa Amadu baya Allah ya isa na. Inna ta faɗa tana mai kunciya ban zaninta ta zuba kuɗin da ta kulle ta zuba kuɗin ta kulle a jikin zaninta. Dariya Umma ta sanya rushi da ke tsakiyar hakoranta ta bayyana. Hajiya inna Allah ya bar mana ke.
To ke Sajida fa kina jin faɗan ina ko har da jero Allah ya isanta ko? Umma ta faɗa cikin barkwanci. A to ni dai na faɗa kada ki sake ki masa ƙwauro, kin ji? Ko idan an kwana biyu zan zo na ka miki abin da na samu. Kunya ce ta kama Sajida, ta kasa da kanta tana juya kokon da ke gabanta. Har ina ta fita Umma bata daina dariya ba. Da sauri Sajida ta ɗauki hijabi ta bayan inna tana cewa ta tsaya ta mata rakiya. A farfajiyar gidan suka tsaya bakin motar wajen minti 2 Abdul, abokin Ahmad da Hajiya ta taɓa yi wa Sajida cin zarafi a gaban shi, har ya ce wa Ahmad yana son Sajida. To shine zai kai ta. Jerowa suka yi ta da Ahmad da Mujahid har gaban motar. Ahmad waya ce manna a kunnen shi, saboda haka shine na ƙarshen karasowa. Lokacin da ya karaso, Mujahid ya buɗe wa inna gidan baya za ta shiga, Abdul shi kuma ya buɗe ɓangaren direba ya zauna. Sajida na daga gefen window tana ɗaga ma inna hannu. Ya karaso daidai saitinsa ta ji yana cewa ki bari zan shigo shago anjima ko gobe, ba na jin daɗi ne, za mu yi magana. Kafin ya katse wayar sun kuya yana mai na sallama. Yawun bakinta ne ya kafe da wa yake yin waya har yake ce mata zai shigo shago. Har motar ta tashi bata sani ba sai da ta ji hona bayan ta, alamun motar tana neman hanyar wucewa. Sannan ta sauri ta gefe. Sai dai mai babu Ahmad, babu dalilin shi ma na tuni ya koma ɗaki bayan ya ga tashin motar. Tsintar kanta ce da jin ƙwalla na taron mata. Kar da ta fara damuwa da Ahmad tun wuri haka. Zuciyar ce ta bata amsa da cewa mijinki ne fa, yaro ƙarami mai kyau da rufin asiri. Ya zama dole ki watsi da girman kai ki kama shano bibbi tun kafin yan matan waje su miki kafa. Da ƙyar ta ja kafafuwanta ta bar wajen ta nufi ɓangaren su. Zama ta a falo ta abin duniya ya mata zafi. Babu abin da take so kamar ta tozali da Ahmad ta kuma tuhume shi da wa yake waya a ɗazun. Sai dai a yanzu tsabar kunya Umma ba za ta bari ta je gare shi ba. Sun koyar da kanta ta kasa tana taɓa yatsun hannuwanta. Sarai ɗazu ya ji ina tana cewa ba ta jin daɗi, amma ya kasa yi mata sannu. Yanzu ma sun haɗu ya kasa mata magana, ko dai ya daina son ta ne. Hawaye ne suka sulalo mata ta gefen kuncinta, ta share tana sauraron nasihar da Umma da ta fito yanzu take yi mata, wanda duk akan rayuwar aure ne da haƙuri da juriya. Haka suka zauna zuwa magariba kafin su miƙe domin gabatar da sallar magariba. Tunda ya ji furucin ta ɗazu ya ji ran shi ya ɓaci, da ƙyar ya controlling ɗin kanshi zuwa ɗaki. Abokan shi duk sun cika mai ɗaki saboda dubiya. To ganin su ne sa ya ɗan ji relief a cikin zuciyar shi ya zuwa lokacin da Abdul da Karasu suka jero domin ya raka shi mota. Sai dai a hanyar shi ta karasa parking space wayar shi ta wurin gate. Zuli ce take mai magana kan cewar ita yanzu ta san ba ta tata yake ba. Don haka tana son ya haɗa mata ɗinkunan ta da ke wajen shi, za ta tafi Kaduna wajen ƙanwar babanta domin ta samu miji. Ƙarshen wannan watan za ta yi aure, za ta je Kaduna sallama da ƙanwar mahaifinta, kuma kayan da take buƙatar sakawa. Ya san halinta, ba ta saka ɗinkin kowa sai nashi, na haka ya ce mata baya jin daɗi ta bari zai zo shago sai su yi magana, domin shi a yanzu ba zai iya hawa keke ba. To wannan ce wayar da ya karaso gaban Sajida yana yi, amma yanda ya lura kamar ta ji zafin wayar, dan hatta idanuwanta sun nuna. To ita da ba ta son shi me za ta yi kishi? Zama ya bakin gado yana mai tuɓe rigar shi. Lokacin ya dawo daga sallar isha'i. Yunwa yake ji kamar mai sidi, ya san Hajiya ba za ta aiko mai da abinci ba. Shafo kwantacciyar bakar sumar da ke kwance a kan shi yayi. Daga shi sai singileti da boxer a jikin shi, limshe ido yana mai lalubar wayar shi domin kiran MJ ya kawo mai abinci da ya gidansu. Dan baya jin neman Sajida a yanzu, yana son ganin gudun ruwanta tunda ba ta da tausayi ba za ta duba halin da yake ciki ba. Tana idar da sallar isha'i ta murgina kasan ta sanyin na shigarta, tana jin wani irin kasala tare da wani irin yanayi wanda bata san ko na meye ba. Limshe idanuwa ta haɗe da ƙara kwanciyarta. Sajida, ya kamata ki je ki duba bawan Allah can, ki ɗauki plus ɗin shayi ki haɗa mai, ki ɗan soya mai kwai, ba lalle ya ci abinci ba. Umma da ke zaune gefen ta take ba ta umarnin haka. Umma, ni ma ai ban ci abincin ba, kuma idan na je gaban gas amai zan yi. Ai yana ji ina na cewa bana jin daɗi amma ya kasa yi min sannu, sai ni zan yi mishi. Kama baki Umma ta yaranta tana ayyana lalle Sajida da sauran gyara kafin ta ce Eh, in dai na isa da ke ki yanda na ce, ai shi yake gaba da ke a yanzu ba ke ba sha sha sha. Wallahi in kika sake wata ta ƙwace miki shi sai kin shiga uku. Ai tana jin furucin wata wayar da su ta faɗo mata, da sauri ta miƙe ta da nufa hanyar kicin. Ho, Sajida tana da mugun kishi. Hannu ta sa ta toshe hancinta, haka ta ɗora mai ti. Yana tafasa ta juya a kula, sannan ta ɗauki dankali ta fara ferewa. A taƙaice sai da ta mai soyayyen kwai da dankalin tura haɗe da katon tire. Ta fita falo, ta ajiye daki ta fara ta je ta fatsa ruwa a gurguje. Ta ɗauki lallausar rigar bacci ta sanya bayan ta shafe jikinta da haɗaɗɗiyar humra mai ƙamshi. Hijab da sa, sannan ta fita falon ta ɗauki kayan. Ta ce wa Umma bari ta kai mishi sai ta dawo. Sai da ta fara duban agogo ta ga ƙarfe 9 saura kwata kafin ta nufi ƙofar falon ta buɗe ta fita gidan sai hasken farin kwan da ya haske layirin farfajiyar gidan. Jikinta na rawa take taka zuwa ɓangaren su, tana addu'a cikin ranta kada Allah ya sa ta gamu da wani a cikin mazan gidan. Cikin ikon Allah kuwa ta karasa babu wanda ta gani. Ajiyar zuciya ta ja mai ƙarfi kafin ta kai hannunta kan handle ɗin ƙofa. Ta ja kaɗan ta tura ta shiga. Hasken gwan ɗakin ya haske mata fuska, ta kafafuwan da ta cikin lintsimamman kafet ɗin da ke malale a tsakiyar falon. Kallo ta kai tsakar ɗakin, ko ina kalkal yake, shaidar Ahmad gwani ne wajen tsafta. Duk da ta san yau da jiya a ɗakin bai ga shara ba, amma dubu babu datti ko ɗaya a cikin shi. Takawa ta sannan hankali ya zuwa tsakiyar ɗakin, bakinta ɗauke da sallama. Kafin ta ajiye tire ɗin sannan ta gyara hijabinta, ta juya zuwa bakin gadon. Wani iri ta ji a cikin jikinta ganin shi a kwance. Idanuwan shi a rufe suke, amma kuma idon shi biyu. Tsayawa ce kawai tana kallon shi. Tunda ta shigo yake satar kallon ta har ta ajiye kayan hannunta har zuwa sannan ta zo kan shi ta tsaya. Sai dai shi kallon nashi ta kasan wutsiyar ido ne, shi yasa ba za ta gane yana kallon ta ba. Sai tunanin ta ya bata bacci yake yi. Rasa yadda za ta yi ta tashe shi ta yi cikin sanda ta zauna a gefen shi kamar wacce ba ta son kuda ya rabe shi. Yanin shi mai ciwo da ya dora a gefen kanshi ta kurawa idanuwa. Nan da nan ta ji kwalla na soma zubo mata. Sannan a hankali ta kai hannunta a saman bandejin ta gyara mai hannun. Dan ya mutsa fuska ya alamun yana jin zafi. Ya rufe hannunta ta alamun bata ji daɗin yanayin shi ba kafin a hankali ta kai bakin ta kunnen shi ta dan hura mishi iska. Limshe idanuwan shi ya jikin shi ya saki. Ganin bai da niyyar buɗe idanuwan shi yasa ta fito da hannunta ta dan ja mai babban yatsan shi a hankali. Ganin abin da take mai yasa ya buɗe idonsa ya jawo hannunta ta faɗo jikin shi. Zamewa ta yi daga jikin shi ta ce, ga tinan Umma ta ce na kawo maka, ka san da ba da Umma ba wallahi da ba zan kawo ba, ka je kai da halinka. Dan gabar da kanshi ya hankali ya tashi ya ɗora kansa a saman cinyarta ya ce, saboda me aka ce na je ni da halina? Ni ban yi fushi da ke ba sai ke zaki, ina ji fa kina cewa zaki zubar min da ciki. Gabanta ne ya fara kaɗan, wato dama shine dalilin shan kamshin da yake mata tun da suke nan. Muryar shi ce ta katse ta. Yanzu nake cewa MJ ya aiko ganwar shi Zainab ta kawo min abinci. Hajiya ba za ta kawo ba, tana fushi da ni, ke kuma na san ba damuwa kika yi na ci ba. Da ba dan Umma da ta san darajar ɗanta ba, da sai dai na kwana ke ko a jikin ki ko. Haɗe rai ta tare da ture kanshi tana ƙoƙarin tashi, janyo ta yayi ta faɗo jikin shi, ya sa hannu ya riƙe ta. Menene kuma na fushin daga faɗin gaskiya? Ni ba bana son rashin kamun kai, wace ce kuma Zainab har da tafi na a wajenka da za ta kawo maka abinci? Haka ma da zina jinka kana magana da wata a waya, to wallahi ba zan ɗauka ba. Ta faɗa tana ƙoƙarin kawar da kanta can gefe. Janyo ta ya kuma yi sosai, yana jin dama su dawwama haka kafin ya ce, sorry baby, zan kiyaye, amma dai kin san ba kya raba tela da mata ko? Ko ban ce ina so ba za a ce ana so na. Ya faɗa yana ƙoƙarin haɗa ido da ita. Bige hannun shi ce ta sanya mai kuka. Nawa na san ai da hawan jini aka haɗa ni, tunda aka ɗaura min aure da yaro me zan gunsa idan ba takaici ba. Ta faɗa tana sakin ajiyar zuciya. Na hana ki faɗan maganar na amma kin ki ko? Ta ji saukan muryar shi yana faɗa ta bayan kunnenta. Rarrashin ta yayi da kalamai masu daɗi har ta daina kuka. Ya ce, to shikenan, zaki na kawo mini shayi da daddare?
Kin ga idan kika kawo mini sai ki kula da mijinki mu sha soyayyar mu. Kallon shi ta ce Umma na jira na kan ne dare. Umma ta san kina nan kina kula da mijinki, please kullum kina kawo min tin da dare kin ji? Kafin mu tare nan da kwana 6 ne sai mu tare a gidanmu ko? Kafin ta bashi amsa ne suka ji an turo ƙofar ɗakin da ƙarfi. To masu sauraro, a nan zan dakata sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Halim nake cewa a yi saurare lafiya.